Muna cin naman juna. Ta ina ne za mu zauna lafiya? Dukkanmu nan yau ba wanda bai yi salati ba, ba wanda bai yi istighfari ba, amma damuwan tana nan karuwa ta yi. Shi ko Allah bai saba alƙawari, amma tambayi kanka, tambayi kanka. Mun saki Allah. Idan shehin ka shehi wani ne, ka saki hanyar shi. Wannan zamanin abinda muke ciki kenan. Wallahi shehunan mu na da da suka wuce, mun saki ɗabi'ansu da halinsu ne. Da mun ɗauki irin halinsu mun kama, wallahi za mu zama irinsu. Amma mun saki, mun saki. Shehi namu na Zaria, ana karatu a zaure, Shehu Sani Awwalu ya zo da Shehu Naziru. Sani Awwalu hadimin Shehu Ibrahim ne. Yana Shehu Ibrahim kawai ana makaranta, Sani Awwalu yana tafiya, sai yana tsallake littafi. Ga littafi a makaranta yana tsallakewa, zai zo wurin shehi. Kan ya ƙari so gurin shehi, shehi kasan shehi da hasala, shehi akwai hasala. Kawai ya miƙe tsaye ya ce, "Kai Sani Awwalu, dakata na, baka ga abin da kake wucewa ba? Kana tsallake littafi." Sai Sani Awwalu ya ce, "Shehi, ka ko san ko ni waye? Shehu Ibrahim ya aiko ni fa." Sai ce, "To in Shehu Ibrahim ya aiko ka sai me? Ni Abdulkadir na bi Shehu Ibrahim dan ya bi Allah ne. In yau Shehu Ibrahim ya saki Allah, wallahi zan bar shi." Amsar da ya bashi kenan. Sai ya ce zan koma. Ya ce ka koma mana. Sani Awwalu ya koma, shehi bai raka shi ba. Ya koma da Shehi Naziru. Shehi ya ce duk wanda yake na abin da Allah ya ba kowa ya kawo. Shehi yana da al'ada ɗaya. Idan aka hadayan da za a bada, idan ba ka da hadaya sai ya ce ka yi salatul fati na bako. Sai ya ce to kowa ya kawo hadayan da aka kawo. Sai kira halifa namu na yanzu, ya ce, "Sani," ya ce, "Na'am." "Bi Naziru ka bashi hakkin shi ne, mu ga hidiman mu nan." Ke ya ce mu ci gaba da karatu. Su Allah kawai suke yi mawa, ba wani ba. Yasa suka rayu lafiya lau.
Suka gama lafiya.
Don banda shehi, wa zai je ya zunguri kan rawanin sarkin Zazzau? Sai shehi. Garin da ba ka da wa, garin da ba ka da ƙani, garin da ba ka da kawu, garin da ba ka da suriki, daga kai sai kai, kaje da riga ɗaya, amma ka tashi ka ce za ka zunguri kan rawanin sarkin garin irin garin Zaria. An sai shehi. To ya za a yi mutum waɗannan masu yi don Allah? Ya za a yi mutum waɗannan? Ai sun bi Allah ne yasa ake bin su, ba wai haka kawai ba ne. Shekaran jiya ina can birnin Kebbi da na je maulidin Shehu Tijjani na ƙasa. A maganan da na yi kenan, cewa muna son Shehu Tijjani, muna son Shehu Ibrahim, duk ƙarya ne. Ba ma koyi da abin da suke faɗa, ba ma bin asalin abin da suke faɗa. Kowa son zuciyar shi kawai yake bi, kowa son zuciyar shi yake bi. Ba ma aiki da abin da suke aiki da shi. Ba yanzu na gama faɗa ba, nake cewa ma Shehu Tijjani ma, wa ma ya san Shehu Tijjani? Yanzu an ce tashi ka ba da labari akan Shehu Tijjani, don Allah ga mu me za ka faɗa? Ai an haife shi a Ainu Madi, an haife shi a Fas. Wannan shine sanin Shehu Tijjani, wanda Shehu Ibrahim ya ce mu riƙa karantar da kanmu labarin Shehu Tijjani ko da a watan Ramalana ne. Abin da Shehu Ibrahim ya bar mana wasici kenan.